Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, baki san yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci.
Insha Allah ta'ala in za mu tattauna game da yaƙin Iran da Amurka Isra'ila a karo na 13 ko 12. Ina kokonto ne, ku koma wato shirin da ya gabata, ko in shine na 11 to wannan na 12 ne. Idan kuma shirin da ya gabata shine na 12, wannan na 13 ne. Za mu gyara a shiri na gaba. A wannan karan za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko, muhimman abubuwan da suka faru a wannan yaƙi daga jiya zuwa yau, sakamakon shagaltuwa da muka yi da ayyukan da suka shafi marayu, a rabon abinci da ga marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Wannan ya danne mu daga yin aiki, tunda hakan ya haɗa da azumi, musamman wannan goman ƙarshen. Alhamdulillah, azumin akwai lada, ana azumin ku sosai da sosai. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ba mu ladan wannan ibada mai girma, ya kuma azurta mu da daren Lailatul Qadri. Da haka akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce mun yi tsokaci a kai na hare-hare tsakanin Amurka, Iran, Amurka, Isra'ila da Iran, kamar yadda za mu yi tsokaci kuma ma dai a cikin wannan shiri game da sabon jawabin wato sabon jagoran addini ma shugaban koli Sheikh Mujtaba Khamenei, wanda ya jefa a yau ɗin nan ya kuma ɗauki hankali domin yana cike da abubuwa na barazana ga Isra'ila da Amurka da nuna isa da tumbatsa da kafuwar Iran, wanda kalamansa sun nuna yanke tsammani ga Amurka da Isra'ila ga za su iya kawar da wato Iran. Dama dai gabanin haka Netanyahu ya faɗi maganganun da suke nuni da kokwanton wato yiwuwar Amurka da Isra'ila su iya tunkuɗe Iran ko su kawar da wannan gwamnatin ta juyin juya hali, duk da yake suna ɗaukar matakan yin hakan da dukkan salo na yaudara da makirci wanda Turawan Yamma suka fara da shi. Waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. Sai dai gabanin haka bari mu gabatar muku da wani bidiyo na yanda wato zango na shida na rabon abinci da kuɗi ya kasance ga iyayen marayu da masu ƙaramin ƙarfi. Kamar yadda a yau muka saka muku a group yadda muka tara iyayen marayu sama da mutum 100 suka zo suka karɓi tallafi, har ma adadin waɗanda aka tace ya ƙare, kuma wasu baƙi suka yi ta zuwa suka ci gaba da karɓa. Hakan ya faranta mana ƙwarai, inda muka ba su a shinkafa da taliya da kuɗaɗen kashewa. A duk da cewa ba kowa ne ya samu shinkafa a cikin waɗannan wato mutane ba, duba da yadda suka yi yawa suka yi ta ƙaruwa. Ta bari an samu shinkafa ga wasu da taliya da kuɗi, yayin da wasu suka samu taliya da kuɗaɗe kaɗai. Ko ma dai menene, haƙiƙa an yi abin da yake babba a wannan taro, jama'a da yawa sun amfana, kuma kun sha addu'o'i da tagomashin fata na gari wanda yake nuni da cewa wannan aiki da kuke karɓaɓɓen aiki ne insha Allahu ta'ala a wajen Allah, wanda zai janyo muku yardar Allah, zai janyo Allah ya haɓaka arzikinku, ya ba ku tsaro a rayuwarku, ya kuma taimake ku a ranar lahira, ranar da babu mai baka, ranar alkiyama, ranar da dukiya ko 'ya'ya ba sa amfani sai abin da ka aikata. Ina fata wannan cewar da muke wa marayu ta zo ta cece mu ni da ku gaba ɗaya, ta shigar da mu gidan aljannar Firdausi. Bari mu kalli bidiyon yanda wannan rabo ya wakana.
A'a, ita ta karɓa, tsohuwa ce ta karɓa, ita sai ta karɓi yaron.
Yan za a baki.
Shinkafa da taliya da kuɗin kashewa gaba ɗaya. Yau malam sai ka riƙa mi. Amin, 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 amin. Eh, amin, amin.
Fuska ma ba ta fito akan.
Yau to a'udhu billah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kamar da kuke gani nan, duka iyayen marayu ne da masu ƙaramin ƙarfi. Kusan kimanin mutum 200 ne suka halarci wannan waje domin karɓar tallafi daga wannan gidauniya mai albarka. Kamar da kuke gani, da izinin Allah waɗannan bayan Allah za ku ciyar da su, kuma muna sa rai idan an sake samun wani abu za mu sake gayyata su inda za a yi musu rabon abincin sallah. Guri guri muke, muna roƙon Allah ya saka masu yi da alheri. Zan muku wani abu da za ku ji daɗi, yafi abin da ku zo karɓa. Ina roƙon Allah ya albarkaci rayuwarku, Allah ya albarkaci 'ya'yanku, Allah ya azurta ku, Allah ya ɗaga darajar ku. Kamar da kuka zo karɓa, ina tawassuli da sunayen Allah kyawawa da sifofin Allah maɗaukaka da duk wani alheri da na taɓa masa ya karɓa yadda da shi. Allah ya azurta 'ya'yanku. Allah sa kowace a cikin ku sai ɗanta ya tara mutane ya masa rabo. Barakallahu fi kunna, barakallahu fi kunna, barakallahu fi kunna, barakallahu fi kunna. Amin, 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 amin. To yan masu kallo, Allah muku rahama. Bayan wannan rabo a cikin gurbin dan kwatanta tura muku wasu receipts na wasu yan ture-ture da muka yi. Mun so mu tattaro dukkan rasitai na ture-turen da muka yi, sai dai wasu sun tafi saboda history din ya wuce.
Kuma banki bai ba mu su waɗannan rasitai ba. Dole muna buƙatar sai mun je mun yi withdraw na statement ɗin account ɗinmu, sannan za mu iya samun waɗannan bayanai. To mun saka muku abin da ya samu na 'yan ture-ture da muka yi, wanda muka ce mun kashe kuɗi sama da 100,000, tsakanin daga 400,000 abin da ya kai 500,000 shine abin da muka kashe a cikin wannan ɗan taƙin. Domin daga cikin abin da muka yi dai, mun sayi yadiddika da atamfofi waɗanda za mu ɗinkawa marayu. Mun ɗauko tsarin ƙoƙarin ɗinkawa aƙalla marayu 100 kaya. Muna son aƙalla mu samu ɗinka mata 50 kaya, maza 50 kaya. To zuwa yanzu da kuɗaɗen da suke hannunmu mun rage. Dama mun ce muku mun fitar da wani adadi na mutum 25, to adadin ya cike 30 yanzu. Wanda wannan 30 ɗin za ku ga mun tura wasu kuɗaɗe waɗanda suke a nesa, kuma yanzu ma akwai wanda za mu sake sawa. Adadin lissafin da muka yi ya kai kimanin mutum 30 kenan. Waɗannan kuɗaɗen su sun fita, kaga kenan muna buƙatar na mutum 70 ne a gaba. Dole ne muka kwaɗaitar da 'yan uwa waɗanda suke da hali su ci gaba da tallafa domin yin ɗinki ga waɗannan. Wallahi a cikin su akwai wanda daga shekara sai shekara, akwai wanda baya samu a shekara ɗin. A cikin waɗannan marayun, ina jaddada muku, akwai wanda baya samu. Abubuwan sun wuce yadda kuke tunani, talaucin da aka shiga. Shi yasa na ji daɗin abubuwan da suka faru da 'yan fina-finan Hausa, da yadda aka zo ake ba su shinkafa, wanda a da ina ganin kamar su suke rabawa. Suka zo suke karɓa, kaga ɗan fim an bashi buhun shinkafa da 50,000 ya tafi yana murna. Har ma suka zo suna ma dafa shinkafa suna nuna suna ci, ko da ku a ce akwai siyasa a cikin maganar su. Da ba nuna maka cewa Najeriya fa tana cikin wani mugun yanayi da ma ɗan Najeriya daina jin kunya, ko waye shi, kowaye shi ya daina jin kunya a ga an bashi abinci ya karɓa. Allah kyauta, Allah kiyaye. To saboda haka wannan aiki da muke yi, muna cikin maja'a, lokacin yunwa, lokacin da Allah ya zargi duk wani mai kuɗi, me yasa ba zai fito da dukiya? Falaqta hamal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin zi masqaba. Irin wannan lokacin da Allah ya zargi kowane mai kuɗi, me yasa ba zai fito da kuɗi ya ce da dukiya a wannan lokacin ba, ya samu aljanna? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ga wani katafaren gida aljanna, gidan ya kai gida, yake ba sahabbai labari, suka ce, "Wannan gida ko na waye?" Annabi ya ce, "Liman at'ama ta'am wa ayana kalam wa salla bil layli wan nasu niyam." Gida ne na wanda yake ciyar da mutane abinci, yake yada alkhairai da bakinsa, yake faɗin alkhairai da bakinsa, sannan yake sallar dare lokacin da mutane suke bacci. Ciyarwa tana daga cikin manya-manyan al'amura da Allah yake so. Wallahi wannan gidauniya tamu ta ɗauko aikin da muke sa rai duk wanda ya sa hannu a ciki, muna fata ya kasance cikin 'yan aljanna insha Allah ta'ala, da ma makamantan irin waɗannan gidauniyoyi a duk inda suke. Ba shakka ɗaukar nauyin maraya da wani mai ƙaramin ƙarfi da rasa yanda zai yana ɗaya daga cikin azaimul umur, manyan al'amura da Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Da haka muna jinjina a gare ku, muna ƙara jinjina, muna ƙara jinjina tare da fatan alkhairi. Allah kaɗai san irin farin cikin da nake in na ga ana ta karɓar nan, ana ta mana addu'o'i, mu tura can, mu tura nan, mu ji an mana addu'o'i. Wallahi sai in ji farin ciki, sai in ƙara samun natsuwa da cewa aikin aljanna nake. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa aikin mu, ya jaddada wato niyyar mu, ya sa mu cikin waɗanda yake so ya da su, kamar da nake roƙon sa subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da wato ƙarfin gaskiya da riƙon amana, ya ba mu ikon sauke da yin ita wannan amana wacce Allah zai tambaye mu ranar da dukiya ko 'ya'ya ba za su yi amfani ba, sai wanda ya jiwa da Allah zuciya lafiyayya. Ba tare bata lokaci ba, za mu kutsa cikin shirin mu. Sai dai kamar da muka faɗa, wannan tsari na yin ɗinki ga marayu yana buƙatar kuɗaɗe. Kuna iya amfani da asusunmu domin ƙara ƙarfafa wannan gidauniya. Kuna iya jefa cikin asusunmu na First Bank da lambobi 20 19 25 44 12, ko asusunmu na Jaiz Bank mai lambobi 0004323691. Duka asusun sunan su Abubakar Zubairu. Allahul Musta'an. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. Hare-hare da musayar wuta sun wakana tsakanin Amurka da Iran tun daga lokacin da wannan yaƙi ya fara, ana ta samun abubuwa. Jama'a, cikin waɗannan 'yan kwanakin abubuwan fa sun girmama. Sharrin ya gawurta, yaƙin ya kai ƙololuwarsa asalin da ba a taɓa zato, wanda kullum Iran ka ƙara ba Amurka da Isra'ila mamaki. Ko da yake hanzarin Amurka da Isra'ila ba shine wato dakatar da Iran daga kai hare-hare ba, ba kuma hanzarin su ne su nasara ta hanyar kifar da Iran ɗin gaba ɗaya ba. Babban hanzarin su shine ya za a yi su kukurɗa, su saƙa, su kashe jagororin Iran. Su a wajen su wannan shine kawai cin nasara. Tare da cewa hakan baya iya zama nasara, domin duniya ta san cewa yunƙurin kashe jagorori baya ɗaya daga cikin wato nasara, yana ɗaya daga cikin kawai laifukan yaƙi wanda Amurka da Isra'ila suka shahara wajen aikatawa. Daga cikin hare-haren da aka yi shine an sanar da kai hari kan jiragen ruwa guda uku na kasuwanci a mashigar Hormuz, wanda Iran ta ikirari tare da ɗaukar alhakin kai waɗannan hare-hare akan waɗannan jirage. A cewar ta, ta lalata waɗannan jirage ne saboda kunnen ƙashi da suka yi, kamar da ashirin da ya gabata suka sanar gaba da wasu jirage guda biyu cewa sun saba alkawari, kamar da aka ga waɗannan jirage waɗanda ke ɗauke da dakon man fetur Suna ci da wuta, kuma ma'aikatan cikin jirgin sun sheƙa barzahu. Mashigar Hormuz, kamar da muka faɗa, ita ce mashiga mafi girma da take fitar da man fetur a duniya. Kaso mafi tsoka na man fetur ɗin duniya yana fitowa ne ta wannan yanki. Dalilin datse mashigar da Iran ta ne man fetur ya faɗa tsada a yanzu. A hasashen da aka yi, Amurka ta yi asarar biliyoyin daloli sama da goma sha wani abu a halin da ake cikin yanzu. Ina ji sama da dalar Amurka biliyan 11. Wato Amurka ta yi asarar su bayan kai har-haren Isra'ila a Iran akan Isra'ila da Amurka. Kuma harin yana ci gaba da zubar da mutuncin Amurka ɗin, akasin fankamar da take na cewa ba wanda isa ya jijjiga ta. Ba shakka ana jijjiga ta ɗin. Kamar yadda har-haren Iran ɗin suka mayar da mashigar Hormuz ta koma wato sansani na wuta, duk da cewa cibiya ce ta ruwa, haka fa Iran ɗin take ci gaba da harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa a yankuna da dama na ƙasashen Gulf, kai hari a wasu sassa na cibiyoyin Amurka a Saudiya, Qatar, haɗaɗɗiyar Daular Laraba, Bahrain da sauransu. Yayin da Iran ɗin take ci gaba da kai har-hare cikin Isra'ila a yankuna da dama, kuma hakan yake sababa asarori. A hasashe da kiyasin da BBC ta yi ɗazu, muka gani an raunata Yahuda tun bayan fara wannan yaƙi sama da mutum 3,000. Haka aka ce a cikin wannan harin sama da Yahuda 3,000 ne suka samu jikkata a cikin wannan hare-hare da Iran take kaiwa. Idan an raunata sama da 3,000, ba shakka akwai yiwuwar an kashe sama da 1,000, amma Isra'ila tana ɓoyewa ne. Haka zalika ita kanta janibin Isra'ila da Amurka suna ci gaba da kai hare-hare, har-haren da suke tada hankali a cikin Tehran da sauran birane na ainihin wato na Iran. Misali, wasu rahotanni na cewa Amurka ta harba wasu makamai masu linzami ko wani makami mai linzami wanda ya faɗa kan wata makaranta. Akalla an ce yara kimanin 165 ne suka mutu a wannan harin. Abin da ke kaskata wannan zargi shine martanin Sheikh Mustapha Mujtaba Khamenei yayin da yake tsokaci game da wannan kisa, cewa ba zai tafi a banza ba, za su yi martani. Cewa masu kallo, Allah muku rama, ba shakka duk wanda ya duba yadda salon yaƙin yake tafiya zai ga ya fi kama da hare-haren ta'addanci tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu. Wanda ya kai hari akan yara da mata ya kashe su, ba shakka dan ta'adda ne, sabanin wanda yake kirtata guraren da zai kaurace fararen hula, sai dai idan tsautsayi ya ritsa da su. Ba ta wata lokaci ba, bari mu tafi kan wato tsokaci akan jawabin sabon jagoran addini Sheikh Mujtaba Khamenei a Iran. A taƙaice za mu taƙaice muku domin bayanan nasa suna da yawa, kusan an tarjama maganganun nasa cikin kusan minti 20. To amma dai a taƙaice bayanai ne dai waɗanda suka hada da farawa da mika saƙon ta'aziyya ga al'ummar Iran da dukkan al'ummar musulmai na duniya game da rashin babban jagora Sheikh wato Khamenei, wanda ya kira shi da suna babban dutse, jarumi, jagora. Haka zalika a cikin jawaban nasa ya jajanta wa dakaru na ƙasar Iran waɗanda suka dage suka jajirce wajen tsayawa su kafa kafuwar duwatsu domin ba da kariya ga Iran ɗin daga hare-haren makiya waɗanda suke ƙoƙarin su keta ƙasar su tozarta ta. Kamar yadda a cikin jawaban nasa ya tsokaci game da wato abin da ya shafi siyasar ƙasar da jagorancinta, inda ya yi tsokaci game da naɗa shi da aka cewa labari aka bashi, kamar yadda ya gani a farko ma dai aka yaɗa labarai cewa wato kwamiti na riƙon ƙwarya na zartarwa sun ayyana shi a matsayin sabon wato jagora na wato addini a ƙasar Iran ɗin. Kamar da a cikin jawabansa ya nuna irin yadda talakawan Iran ɗin suke da tasiri, suke da matuƙar muhimmanci wajen ba wa ƙasar tsaro da kariya da ɗaga darajarta ta fuskar tattalin arziki, domin jajircewar su ce take ba wa 'yan gwagwarmayar su nasara wajen yaƙuƙuwansu da ma duk abin da gwamnatin ta nufata na zartarwa a cikin ƙasar. Kamar da Sheikh Mujtaba Khamenei ɗin ya lashi takobi na cewa Iran za ta ɗauki fansa game da shahidai da aka yi wa kisan gilla, musamman yara ƙanana waɗanda aka kashe a makarantar Minab. Kaga ba shakka wannan harin ya tusa zuciyarsu matuƙa, kuma ba kan shi ne farau ba, tun a baya Isra'ila da Amurka sun yi irin wannan kisan. Kamar da ya tsokaci game da yiwuwar wato Iran ɗin za ta ci gaba da datse mashigar Hormuz har abadan abada matuƙar yaƙin shi ma ya wanzu. Kamar da daga cikin jawabansa ya ƙara tabbatar da wato manufar Iran cewa ba ta da alaƙa mummuna tsakaninta da ƙasashen Gabas ta Tsakiya da ke makwabtaka, ita ba makiyar su bace ba, sai dai na ƙara gargaɗar su akan su kiyaye barin Amurka da Isra'ila daga cikin makiya suna kafa sansanoni a cikin ƙasashen su wanda da su ake amfani wajen yaƙar Iran, wanda wannan yana cikin wato sharaɗin da Iran ta gindaya musu tun a baya, wanda wato waɗannan sansanoni in dai za a amfani da su wajen kai mata hari za ta yi martani, sai dai idan ba a yi amfani da su ba. Kamar da a cikin jawabin jagoran ya miƙa godiya ta musamman ga 'yan gwagwarmaya, wato dakaru na wato kare juyin hali Da ya kira su a matsayin jagorori zakakurai waɗanda ke kan gaba wajen bawa Iran kariya tare da kai komo da shigewa gaba wajen ganin sun rusa tare da lalata haramtaccen ƙasar Isra'ila. Ta nuna jinjinar sa ga al'ummar Iran yanda suke ba da goyon baya ga al'ummar Falastinawa da ƙungiyar Hezbollah. A ƙarshe rufe bayanan sa da neman hukumomi na gwamnati da su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen samar da magunguna kyauta ga al'ummomin da aka raunata. Ta yan masu kallo, alamu kurama, wannan a taƙaice na taƙaito mana wasu daga cikin muhimman gabuwan abin da ya magana a kai ne, wanda hakan yake ɗaukar hankali, ya ainihin janyo tsokaci da yawa daga wajen masu fashin baki. Duka bayanansa a wannan lokacin ya nuna ƙarfin gwiwa, ko da yake gabanin jawaban nasa an yaɗa wata jita-jita cewa an raunata shi. Wasu rahotanni na Saudiya sun nuna cewa hari ya kai inda yake, amma bai ji rauni sosai ba. Amma ban gamsu da rahotannin Saudiya ba saboda adawa da take tsakanin su, har sai na gani a kafafen yaɗa labaransu. Ba shakka bayanansa sun nuna yadda yake cikin ƙoshin lafiya, yake cikin aminci, da yadda kuma ƙasar take tafiyar da wannan yaƙi. Har yanzu ita ke ƙirƙirar linzami na akalar wannan yaƙi a fagen nasara. Muna roƙon Allah ya ci gaba da taimakon Jamhuriyar Musulunci ta Iran akan abokan gaba. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.